A yau ranar Asabar wanda ya kasance muna kawo muku wannan shiri ne musamman a cikin wato studio mu na wato tashan mu Gaskiya Plus. Sai dai shan ce kafin dai a nuna bakon da muka samu a yau kai sai wake, wato kuna kallon mu live kenan kai tsaye a wannan tasha. Ku kasance da mu saboda mu je mu ɗan ji wani waƙa mu dawo.
Ɗan sahu.
Da shi zan gida na yo aure.
Ɗan sahu.
Da shi ne in za na so in karo wata.
Ɗan sahu.
Da shi ba zan je bara ga kowa ba.
Ɗan sahu.
Da shi ne zan taimaka wa 'ya'yana.
Ɗan sahu.
Da shi ne zan ba uwa da ƙannena.
Ɗan sahu.
Da shi zan ci abinci har iyalaina.
Ɗan sahu.
Da shi jama'a ke ganin mutuncina.
Ɗan sahu.
Sana'ar da take ta daga sunana.
Ɗan sahu.
Da shi ne na yi wa talauci ban kwana.
Ɗan sahu.
Da shi 'yan mata suke ta kallona.
Ɗan sahu.
Da shi na wuce gori ko a dangina.
Ɗan sahu.
Da shi na yi kima cikin abokaina.
Ɗan sahu.
Da shi na ka ɗauka nauyin karatuna.
Ɗan sahu.
Da shi ne aka mun miya da kifina.
Ɗan sahu.
Da shi na yi odar shayi da madarata.
Ɗan sahu.
Da shi na ci da har da ɗan kwaina.
Barkanmu da sake dawowa masu kallonmu. Na tabbata ba zai wato wannan waƙa da kuka ci dai zai fassara muku bakon da ke gidan ga. Masu kallonmu, sai ce wannan fagenmu na gargajiyarmu a yau kusan sai mu ce ya kama muna, wato kugiyanmu ya kama muna babban kifi. Kamar da dai kuka sani, Gaskiya TV, Gaskiya Plus, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Amza, yau muna kawo muku wato Naziru Sarkin Waka. Kuna ganin shi a talabishin, kuna ganin shi a cikin social media, kuna ganin shi wato a audio, kuna jin wakokin shi. To gashi cikin studio wato na Gaskiya TV. Alhaji Naziru, barkanmu da zuwa a kan wannan mu Gaskiya Plus.
To barka dai.
Kuma barka da zuwa a cikin kasanmu Ghana.
Barka, barka, barka.
Sai ce a madadin wato management Gaskiya TV, hasatan director mu, CEO mu da manager mu Alhaji Amza Tanko, muna gode ma da yake da ƙarancin lokaci muka yi muka kira ka, ka iya ka hona muna wannan invitation akan wannan bigiri. Muna gode maka.
To madalla, madalla.
Bayan haka, Alhaji Naziru, in aka ce Alhaji Naziru Sarkin Waƙa, wato Naziru M Ahmed, wane ne Naziru M Ahmed?
To, wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. To a taƙaice dai Nazir M Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa, ni mutum ne haifaffen ƙasar Najeriya a wata jiha a Kano. Jihar ana ce mata Kano, a wata unguwa da ake kira Gwammaja. Na taso a Gwammaja, a can na girma, a nan na yi nursery, na yi primary, na yi secondary school a cikin gari kusa da gidan sarki. Ana ce mata Sabuwar Ƙofa unguwar. So kuma mawaƙi ne ni a wannan lokaci da ake ciki.
Na'am. Alhaji Naziru.
Na'am.
Waƙa ka soma da shi ko dai ka fara da wani salo kafin ka kai waƙa?
No. Tun ina yaro da na tashi, kusan abin da nake so, abubuwan da nake so waƙa ce. Kuma kai tsaye waƙa na tafi kawai. Sai dai da na fara waƙa, na ɗan yi kaman harkan video editing.
Na'am.
Da sau na yi video editing kusan shine ne. So ina cikin yi sai na dawo sai na yi harkan kiɗa na kwamfuta amma ba live ba.
Wato sound engineer.
A'a. Akwai kaman composer zan ce ma, wanda yake shine producer, shi yake creating beat. Yauwa, shine in ka zo da waƙar ka za ka raira shi ya buga ma. Na yi wannan ma. So daga wannan kawai sai na daina komai, sai na dawo ina waƙa kawai.
Na'am, Alhaji Naziru.
Na'am.
Me ya danganta tsakanin kai da wato Misbahu Ahmed da kuma Nazifi Asnan?
To, Musbahu Ahmad da yayana ne na uwa ɗaya uba ɗaya. Nazifi Asnanic kuma mawaƙi ne shi ma dai daban.
Na'am, ba dangantaka tsakanin kai da Nazifi?
Ba dangantaka. Ina ji kana suka ce Aminu Saira.
Aminu Saira, sorry. Alhaji Aminu Saira.
Aminu Saira da Musbahu yayyena ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Musbahu shine babban wanmu namiji a gida, shine kuma ɗa na farko a wajen babanmu. Shi kuma Aminu shine na huɗu ma ko na uku. Da Aminu shine na uku. To kaji.
Na'am, bayan haka cikin zance ka ce mana kaman ka dan je ka yi dan wani training game da sound. To dawowanka cikin waƙa, wakan gargajiya, ina jin shine wannan ya bar ka zama waƙa, ka zama na farko yanzu. Kusan shi ce akwai wani mawaki nan da muke ce mai Shatta Wale Ghana. To irin tasirin da ya yi, wato zan ce kai ne Shatta Walen Najeriya, kamar a ce king of music kenan, har aka nada ka sarkin waƙa. Me ya baka sha'awa ka sauya yanayinka cikin wakan gargajiya?
Eh, ka san ita waƙa gargajiya ita ce take da reshe, ita gargajiya Hausa kai. Ko ma a wane yare gargajiya ita tafi reshe da yawa. Yauwa, idan ka ɗau gargajiyar ita ba a ƙure ta. Yau in kai wannan salon, gobe za ka yi wancan, jibi kai wancan, gata kai za su nan da yawa. So idan kuma ba gargajiya ba ne, za ka ga sai dai ku yi ta yin abu ɗaya, abu ɗaya, abu iri ɗaya, abu iri ɗaya dukanku. Ka gani? Amma in kai kana gargajiya, so kana fita daban. Ko mawaƙi ne da baya gargajiya, sanda ya gargajiya za ka ga ya fita daban. Kamar in ma misalin, bari in tafi ma Turai, ina ji Akon ya yi waƙoƙi da yawa.
Haka ne.
So duk waƙoƙinsa hip hop ne kuma, amma me, ana da waƙoƙin da suke da shige da su. So lokacin da za a yi, ina ji da zai canza, za a canja tunani. In ka kula, gargajiya ɗauko ta ƙasarsu. Ya yi wannan waƙa Afirka.
Senegal ko?
Yawwa, waƙa Afirka da beat ɗinta da salanta za ga daban, sai ya canja abin da yake a lokacin, sai ya ƙara bashi wata daraja.
Haka ne.
So da zai ƙara ɗauko wata gargajiyar still ya ce bari ya ƙara yi Yawwa, to zai ƙara bashi wani More popularity haka, zai kuma zo ya zo da sabon abu ba fiye da na da.
Ya ci gaba da shi. Famous.
To ka ji abin da yake ciki.
A gaskiya in ka duba salon waƙa, muna bibiyan mawaka, amma in ka duba wakanka da ka soma kamar farko su Turaki da sauransu da kai, style ɗin da ka kawo, kusan concept ka yanzu ma ina jin an yi wani copy, kai naka ake copy. Bayan haka in ka duba fagen wakan gargajiya da kake yi, ka yi ma Sarkin Kano waƙa. Shin kana ganin me ya motivate ko wani irin taka rawan gani kai har aka baka, aka nada ka Naziru Sarkin Waƙa? Wakan da ka buga yasa Sarkin Kano ya baka waƙa, ko me yasa aka baka Naziru Sarkin Waƙa? Don kayi wani waƙa ma taku ɗau turame, wannan wakan nan. Eh, to shi yasa aka baka Sarkin Waƙa, ko dai wani irin taka rawan gani kai a fagen wakan gargajiya ka samu wannan matsayi?
To, alhamdulillah, kusan a ce da akwai ƙoƙarin waƙar. So sannan kuma babu dai wani sarki ko wani hakimi da muka tsaya tsayin daka muka yi ta ƙoƙari don mu nuna soyayyarsa a fili kamar shi sarkin.
Wato Sarki Sanusi.
Yauwa, so shi kuma lokacin da ya fahimci hakan shine ya saka mana da wannan gudunmawa. Kuma ita kanta waƙar ta yi tasiri, tunda har yanzu in ka duba for the first an yi waƙar ya kai 7 years ina ga baya. Amma har zuwa yanzu ko a YouTube ba waƙar da ta kai ta zama popular. Kuma tun zuwa wannan lokacin, cikin ikon Allah, har yanzu waƙar tana nan.
Kusan kafin in kawo kama wayansu shirin da muke yi nan ga muna kan buga wannan waƙa, saboda wato viewers mu na son wannan waƙa. To amma kafin haka kuma ka buga mai wani waƙa kafin ya zama sarki, shine ka ce mai wai Sanusi zai zama dan sarki, wato dan maje kenan. Ka buga mai wannan wakan dan maje har Allah ya sa ya zama sarki. Ina jin yana cikin, ko dai yana cikin wannan abin da ya sa ka maka da wannan nadi.
Ya shi ne abin da na gaya ma, ai an daɗe ana yi masa abubuwan tun kafin ya zama sarki. So har kuma ya zama sarkin ba a tsaya ba. Allah cikin ikonsa aka ci gaba. To kaji, so shi kuma da ya duba ya ga a to ya za a yi ya matso da mu kusa da shi, sai ya haka. Wannan shi ne.
Na'am. Ai Naziru, lamari na waƙa yana da ƙalubale da fim da komi. Wani irin ƙalubale ka fuskanta a lokacin da ka shigo fagen wakan gargajiya?
Eh, kana fuskantar ƙalubale a komai.
Challenge ke nawa.
Yau kana samun challenge da dama. Amma babban challenge ɗin da mu muka fuskanta ba wani abu ba ne ba, guda ɗaya ne. Ba mu fuskanci challenge ɗin cewa muna ɓata tarbiyya ba. Saboda waƙoƙinmu ba su yi kama da wannan ba. Ni ban samu wannan.
Ba ba'asi ba ne.
Yauwa, ni ba a bani wannan tuhumar ba a ce a'a ai waƙoƙi yake na batsa, ai waƙoƙi ne marasa kyau, ai wa Kawai dai the only thing, ka san mutane. So ita waƙar tunda ni ita nake so muyi gargajiya ce. Eh, to lokacin kusan irin wannan gargajiyar maroƙa ne suke yi.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Dan Kwairo, Ali Makaho da sauransu.
Yauwa, maroƙa ne suke yi. To kowa sai yake kallon kaman ah kai ma roƙon kake. Well, a lokacin alhamdulillahi babana ma yana da rai ko? Ok, ya rasu da kaɗan aka fi na sani. So amma a lokacin mahaifina yana da yadda zai yi, yana da arziki kuma mun yi karatu, kasali ma muna kan yin karatun da sauransu. Mun fito babban gida ne, ba wai a'a irin babu ko kaɗan ba talauci a tattare da mu. So duba da wannan su kuma mutane sai suke wani kuma ba wani abu ba ne, kawai yana so ya tsokane ka ne ko ka ji haushi. So don me za ka ji haushin abin da kai ba yi kake ba? Ni a yadda na tashi ma babu wani mutum da ya taɓa zuwa na yi waƙa na kai mishi. Babu. In ka ji an turo ma waƙa an ce in ji ni, to ba ni ba ne, ƙarya ne. Ban taɓa yin waƙa na kai wa mutum ce gashi na yi ma waƙa ba sai mutum ɗaya.
Sai dai ya turo a yi.
Yauwa, Sardaunan Dutse ne na kai masa da hannuna. Haka kamar Sarkin Kano su duk ji suke yi.
Wato Sardaunan Dutse shi ce yana cikin somin tabi.
Yauwa, shi waƙa ta ta farko ce kuma ni na je na bashi da hannuna. Amma ka ga Sarkin Kano, Ɗan Adalan Mubi da su Hakimin Bulkachuwa nan, ni kawai yi nake yi da ire-irensu, yi nake kawai in saki a gari. Ba su sani ba, kawai sai dai su ji. Ya zama kawai ba sai ka biya ba, sai sun biya ni ba. Kawai sun zama a jikina. Shi ya sa waƙoƙina ma duk album in ya fito sai a ji, sai an ji waƙarsu. Amma daga baya kawai sai an nema. So kuma yawanci saboda wahalar waƙan ma ko ka nema sai Allah ya sa an dace. Saboda waƙa ce da a shekara a yanzu dai a wannan ƙarnin a shekara bai fi mu samu sa'a yin guda uku ba ko biyu. To ka ga wa za ka yi wa waye ba za ka yi wa. Tunda waƙa ce mai wahala. Kiɗanta ne yake da tashin hankali. Inda har yau dai ina ƙara faɗa ba wani makiɗi a faɗin duniya da zai ce ni na kiɗa waƙar sarauta ta wane. Babu ko waƙa ɗaya.
Wato kai da kanka ke shirya sound ɗinka.
Kawai dai ana ganinsa ne har shuka shi muke ya fito. Ta ƙasa yake fitowa ba ta sama yake faɗuwa ba wanda ya sani.
Wannan secret ɗinku ne.
Yauwa.
Shi yasa saboda wahalarsa ne su ma mawaƙa ba sa jingina a jiki. Ba wai ba za su iya yi ba ne. Yana da matuƙar wahala ne. Yanzu waƙa ta zama wani iri. An fi son a yi ta da sauƙi. To shi kuma wannan in kai da sauƙi ba za ka je ko ina Ba ina kan ga gama waƙa ɗaya ma sai ka ji in kana da hawan jini zai iya tashi wani lokacin.
Ba sauƙi ba ne.
Kana yin nan da ita tana yin nan. Sai dai in ka san sirrinta kuma sai ga ka kai ta ƙarshe kun ƙare lafiya.
Na'am, masu kallon mu, kuna kallon mu a wato tashan mu a Gaskiya Plus kai sauwake, wato live kenan, a mu da wato sarkin waƙa wanda ake ce ma Naziru Ahmed Nazir kenan a cikin gida. Gashi yau ya zo muna tattaunawa da shi. Alhaji Naziru, shan ce da yake wannan shiri ilmantarwa ne tare da nishadi, za mu je wato don hutu kuma, saboda ka sha ruwa in sha ruwa, bayan haka mu komo. Shi yasa masu kallon mu, ku kasance da mu saboda ku ji wani wakan da Alhaji Naziru Sarkin Waƙa ya yi, ana ta ji muna ta yi, muna ta ji ana ta yi. Ku kasance da mu masu kallon mu.
Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, Sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu dai mu ce Kano ɗan lami, uban matasa ya fi. Mu dai mu ce Kano, Kano, Kano ɗan lami. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, Sarkin Kano Sunusi na biyu. Kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Na ce ku ce Kano, Kano, Kano ɗan lami. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, Sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Kai farin ciki mutane rairai, mu bayyana mu jero daidai, mu tara tara taro daidai, mu takura da takun lami, Sunusi babban sarki. Kai ana daka ana ɗan lami, ashe zuma tana nan zaizai, zuma mabi ta zaizai zaizai, gashi muna kiɗan ɗan lami. Kai mu kaɗa kai muna ɗan lami, eh Kano ɗan lami. Mu kaɗa kai ana ɗan lami, Sarkin Kano ɗan lami. Gashi ana ta Kano, Kano, gashi muna ta murna da Sunusi, Sunusi mai Kano ɗan lami. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa kuma masu kallon mu. Na tabbata kun ji waƙa na mata ku ɗau turame. Na so da mu je mu ji wato ana ta ji muna ta yi, sai wato salau ya canja kuma aka ce muna mu ji mata ku ɗau turame. Alhaji Naziru, in ka ji wato an ce achievement, sana'a duka wato akwai samu, akwai rashi, akwai murna, akwai hushi. Kai ka gwada mana wato da happiest time ka da kuma achievement ka da ka shiga cikin waƙoƙi na gargajiya.
To alhamdulillahi, kusan abin da zan ce ita nasarori da ake samu kusan a bayyane suke. Mutane suna gani, dan wanda ya sani ko da shekarar da ta fita ne za a ga ba daidai take da wannan shekarar ba. Alhamdulillahi, ala kulli hal muna yaushe muna faɗa yanayin yadda aka samu kai cikin zuri'a, cikin wadata, cikin kwanciyar hankali. So matsala daidai da mu ba kuɗi ne muke nema ba a gabanmu dama. Muna da addu'a abin da muke nema mu same shi kuma insha Allahu zai zo.
Na'am, na'am.
To kuma ƙalubale da ake magana a Wannan ɓarin dole ne ka samu wani abu da zai ɓata ma rai.
Na'am.
Wani lokacin. Eh, ana samun wannan, kuma musulmi shi kullum dama a cikin wannan ƙaddara yake.
Masha Allah.
To amma a harkar wannan harka da muke ta waƙa, babu wasu abubuwa da muke ganin abin da na sani ne a wajenmu. Sannan kuma alhamdulillahi, kamar yadda na ambata ma, duk da ba mu ba kuɗi muke nema ba. Wannan ina ƙara maimaita su. Duk inda kake tunanin kuɗi yana nan, mu gun ɗauke maka muke ma.
Yo.
Saboda abin da muke nema ya fi kuɗin zama abin nema a wajen ɗan adam.
Masha Allah.
In ka samu wannan, su kuɗin ma su zama ba komai ba. So kuma da izinin Allah muna sa ran mu samu ɗin. Don in ka kalli martaba da ake samu ko da yaushe a wajen mutane, gun da kai ne ma kake kai kanka ƙasa ana ɗago ka, ba a Najeriya ba, ba a ƙasashen Nijar, Kamaru, Ghana, Togo, wani irin garuruwan nan su Kwatano da sauransu. So yanzu ta kai ta kawo ko America ko London ka je, za a san ka zo, kuma za ka ga wata karramawa na daban daban.
Na'am.
To a wajen mutanen mu, to ka san kuwa an ɗau hanyar samun abin da ake ganin za a samu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma wannan babban achievement ne yauwa. So abin da zai ɓata ma rai wannan in ya zo ba ma ma tuna shi.
Yo.
Yana zuwa yau ya zo, gobe ya zo. Amma in ka ce mu tuno ma ɗaya ma, ba za mu iya tuna ba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ko kuma a me ka samu, wa ya baka kuɗi? In dai za mu tsaya mu tuno maka me muka samu ko wa ya ba mu kuɗi, ba zai tunu ba.
Dubanni. Yo.
Wai a tuna ma a jiya ko abin da duk yayi wata ɗaya, ya sati ɗaya, kwanaki, sai mu zo lissafi ba a iya lissafa shi ba.
Masha Allah.
Saboda abubuwa ne da yawa. So kullum muna gaya wa Allah muna godiya, muna godiya, kuma muna roƙonsa ya tsare mu daga halayen 'yan wuta. Wannan shine kawai abin da zan iya gaya ma.
Alhaji Naziru.
Na'am.
In aka ce wai gargajiyanmu gadonmu, gargajiyanmu al'adanmu, kuma kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Gida ya bar
Yau in ka duba yanayi rayuwarmu na yara kanana, youth, kamar kusan ana sakainin kashi da gargajiya. Wani shawara kake da shi ga wato young coming yaranmu game da wato al'adu da gargajiya, riƙe al'adu da gargajiya?
To kaga shawaran kaman da nake da shi shine, kaman da na zo nan Ghana, abin da na gani inda zai koma Hausawan ko'ina.
Na'am.
A ce Hausawan ko'ina su zama haka. To ina tabbatar maka da yaren Hausa zai ba da mamaki a duniya da Bahaushe.
Don Allah?
Allah.
A Ghana nan?
Ƙwarai da gaske. Abin da na fahimta, kaga sanadiyar zuwanmu, mun zo ne gayyata daga sarkin samari na Hausawa. Kuma abin da aka nuna mana cewar Hausan ita ce ba a so.
Na'am.
Kullum ni maganar da ya yi a iya zaman da muka da shi shine yana ganin suna ganin Hausawan suna kukkuɓucewa.
Na'am.
So suna so wancan, wancan, wancan su haɗo su manna su haɗe.
Na'am.
So sai na gane a nan kullum Hausawa so suke yi kar su manta Hausa.
Na'am.
Saɓanin mu yanzu a Najeriya, wani in ka ce wasu 'ya'yanka ba sa jin Hausa, sun fi jin Turanci, murna yake.
Na'am.
Which is bai san abin kuka ba ne sai gaba.
Na'am.
Yaren Turanci wani abu ne. Ni ka ganni nan har na gama makaranta Arabic school ne.
Na'am. Na'am.
Arabic school ne. Ina ji a shekara ɗaya ne na je makarantar da zan koyi Turanci. Shi ma ina ji na zauna for 3 months ne ina ji kwata-kwata.
Na'am.
So ni ban ɗau wani yare da ba nawa ba ko da nawa ne In sa shi a da na wani ne in sa shi a gaban na. No, nawan yana gaba, ragowar sa biyo baya.
Na'am, wato naka yafi muhimmanci.
A gunawa.
Na'am.
Tunda yanzu misali, wani abu ya taso za ka yi murna.
Na'am.
Ko kuma abin baƙin ciki ya taso, wanda za su taya ka za ka ga su ne mutanen ka ne.
Na'am.
So balle yanzu yanda duniya take canjawa, in ka ga ana ɗaga muku ƙafa to kun yi uniting kanku ne, kun haɗi.
Na'am.
So in kun haɗi a gu ɗaya sai ga ana tsoron kada a ɓata muku rai. Amma kun wargatse, wasu sun can, wasu sun can, wasu sun ci saboda wani ra'ayi na daban. Sai a ta cutar da ku kuma dukan ku ba ku isa ku yi magana. Saboda me? In wa'annan sun yi magana wancan za su shiru, wancan su shiru.
Na'am.
So kowa ya zama na in ba shi ya yi magana ba to banza ce. In ba ka yarda da maganarsa ba shi ma ba zai yarda da taka ba. Ko da daidai. So kaga a nan sai na fahimci a'a, ku ƙoƙari kuke yi Hausan kar ta ɓata. Wani na mutum na gayan jiya ya ce shi daɗin da ya ji zuwan Hausa fim da sauransu sai ya tafi musu da fina-finan Turawa da na Nollywood, kuma hakan ne ko mu a can haka ne.
Ka gani.
To yanzu wasu ƙoƙari suke kullum su ga an janye.
Wannan.
Yanzu wani in ka ce masa ana so a daina Hausa fim daɗi zai ji.
Na'am.
Kuma bai sani ba, a'a, yana kallonsa dutsen da zai cutar.
Na'am.
Haka ne, ana abubuwan da ba su kamata ba a Hausa fim da yawa da waƙoƙin na sani ana yi. Mu kanmu muna complain kaza bai dace ba, kaza bai dace ba. To amma in ka kalli dutse ne gashi kamar wannan, in ka taka shi ko kai tuntuɓe zai ji ma rauni. Ka fahimce ni?
Na'am.
To amma in ka ɗaga dutsen kuma matsalar ruwa ne zai fito.
Na'am.
Wannan ruwan kuma duk sai
Na'am.
wanne za a yi a ciki?
Na'am.
Za a cire wannan dutsen ne a bar ruwan ya fito ya cinye mutane ko za a ƙyale dutsen ne?
Na'am. Za a ƙyale dutsen ne.
Za a bar shi kawai, iyakaci a zo duk wanda ya tashi ya zagaye kawai.
Na'am.
Ai kai da kanka ba sha-sha-sha ba ne.
Haka ne.
Laifin da Allah ya ce ka ayi ka san shi.
Haka ne.
So dan kawai wani ya zo yana aikata sai
Of course. Na'am. La.
in an magana ka ce abin na ɓata tarbiyya, me hujjarka?
Na'am. Shi yau kaga wani yan suna renon yaran su Western world, kaga Hausa ma Bahaushe bai yi ma diyan shi Hausa.
Bahaushe ba Ba zai iya Hausa ba.
Wani English wai gwaninta.
Kuma kana tuna yawwa, which is abin da zai baka mamaki. Yanzu wa ya fi kowa kuɗi a Afirka ne?
Shi in ce yanzu haka.
Eh.
To sai ka faɗi.
Dangote ne.
Dangote haka.
To ka je ka bi asalin tarihinsa ka gani. Ina ji a secondary school ya fara making ma
Na'am.
yadda ma mutane suke lissafi.
Na'am.
So ba kuɗi ba ne, ba karatu ba ne ke ba da fees na boko. Karatun addini ne shi zai baka kwanciyar hankali.
Masha Allah.
So in dai ɗanka ya san ya zai yi ya yi abin da aka turo shi duniya kawai ka gama.
Na'am.
In namiji ne ya fito yana ƙyale shi zai dawo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kawai iyakacin ka kai da shi shawara, wannan Allah ya hana, wannan ya bari a yi.
Na gode. Na gode. Na gode.
Ka yi tsakaninka da Allah. Mace ce za ka tare ta, kai ta tara ta, kai ta tara ta, kai mata hanya har sai ka kai ta daidai ƙofar ɗakin mijinta sai ka sake ta. To amma yanzu abin da muke yi kowa sakinsa ake yi nasa a gana sai shiga gida kowa yana turanci turanci.
Haka ne. Ba easy ba.
Turancin gashi nan da sauƙi. Makaranta in kai 'ya'yana tam biyu na ji su suna turanci. To gashi nan a banza a wofi. A bola ma turanci yana nan aji. Hausa ce da yin ta kuɓuce ma jikinka zai gaya ma.
'Yan can suna kwaikwayon namu, mu muna kwaikwayon nasu.
To ai kaman yanzu Bature sai ya gayyace ka ka je kai masa wasa. Yana zuwa sai ya ganka da dressing irin nasa.
Na'am.
Za ka burge shi?
Never.
Sai ya ganka ka hau stage kana irin waƙarsa, za ka burge shi?
Ah.
Amma na yi imani da Allah yadda kake ɗin nan. Kawai Bature ya gayyace ka wasa. Farko ya ga ka fita a haka abin kallo ne shi a gun kai, farko ma zai ma ba da hankalin sai ya kalle ka saboda ya ganka da wannan sutura.
Na'am. Ainihin da shirin culture ba. Na gode.
Aha.
Na gode. Na gode.
Ina tafiya ina ji muna zowa nan ne. Mun haɗu da Wani bature ne ko me a daidai wajen da ake COVID test. Yana kallo na a cikin kayan da ya ce, sai da ya ce nice. Sai da ya kalle ni ya nice dress. So inda a ce da irin kayan sai gani, ya kake tunani?
Ba zai daraja.
Aha. Komai kyan da suka yi baka kai ba, daga can yake kawo su. To ai yawanci ka riƙe ka san mutuncin kanka ne sai a san mutuncinka. Ina sai da ruwa a nan, kana sai da ruwa a nan. Sai mutane kullum sai su ga a'a, in zan sha sai in sai wannan.
Na'am.
Kuma ni ma ina sai da nawa. To su mahaukatan kina ne. Me tambayar?
Na'am.
Me tambayar? Me isa in za ka sha kai kake siyan wannan?
Na'am.
Su kuma kana so su sai naka su sha. Ruwa kake siyarwa, ina sai da ruwa.
Na'am.
Amma kai da kake sai da ruwan, in za ka siya ka sha sai ka sai nawa ka sha.
Haka ne Alhaji Naziru, wai sai ka tuna masu kallon mu, za mu je don hutu mu dawo. Idan mun dawo kuma, wai mutum bai shigowa mayanka a ce jini bai taba shi ba. Dole ne sarkin waƙa na gargajiya. Da mun koma hutu kuma za mu je live performance, at least wani wakan da muka san ana so cikin Ghana, ana ta ji muna ta ji. Alhaji Naziru sarkin waƙa zai perform live a first in history. Ana ta ji muna ta yi, muna ta yi ana ta ji, zai perform muna nan first in history akan gargajiyarmu a yau. Za mu je mu dawo.
Muna kwari ana ta yi, aka yi ruwan mu kai iri. Eh, muna kwari ana ta yi, aka yi ruwan mu kai iri, abun wani ba naka ba. Munassir and Brothers, Munassir and Brothers, salo wasu ba su kai ka ba, mai jari da abinsa koko yara ba su ji mu ba. Mai kuɗi da kuɗinsa sai ya zo masa a ko'ina. Ana ta yi muna ta ji, ai ana ta yi muna ta ji, ana ta yi muna ta ji, mu ana ta yi muna ta ji, ana ta yi muna ta ji, aka yi ruwan mu kai iri, abun wani ba naka ba,
Abun wani ba naka ba.
Da yaro da alawa, Da yaro da alawa kai salo wasu ba su kai mu ba, mai jari da abinsa koko yara ba su ji mu ba.
Manne. Kai biki ya yi biki.
Ke bakar tsiya ba ki da magure.
Bikin ɗan hajiya.
Sai a ce ma 'yan yamma su ɗaure.
Kai a taso haka.
Sai a zagaya a sha'anin kuɗi.
Idan tafiyar ta zo a ƙyale maci kan zo. Ina ma da 'yar kafa in ɗau tafiyar zomo. Idan magana ta zo a yi ta kawai an zo. Mai gulma da mai raɗa ku zo mi musu ƙozo. Idan har kun je kwari,
idan har kun je kwari,
kai idan kun je Kano,
idan kun je Kano, ku ce wa mu dan allo da ɗan kasuwa kawai ya zo ya yi mai tsuguno.
Allah ya yi mai kuɗi.
Ana ta yi muna ta ji,
Ai ana ta yi muna ta ji,
ana ta yi muna ta ji,
mu ana ta yi muna ta ji.
Ana ta yi muna ta ji.
Barkanmu da sake dawowa masu kallon mu. Alhaji Naziru, kamar da na faɗi na ce wato mutum bai zuwa mayanka jini bai taba shi ba. Tun da ka zo a cikin studio Gaskiya TV, fage ya zama naka. Ana ta ji muna ta yi. Bismillah Alhaji Naziru.
Ana ta yi muna ta ji.
Muna ta ji ana ta yi.
Aka yi ruwan muka yi iri. Abun wani ba naka ba. Da yaro da alawa, da yaro da alawa kai salo wasu ba su kai mu ba. Mai zagi da abunsa koko yara ba su ji mu ba. Biki ya yi biki na ce, ke baƙar ɗiya ba ki da mawuri. Bikin ɗan hajiya sai a ce ma 'yan yamma su ɗauri a taso haka.
Sai a zagaya a sha'anin kuɗi, idan tafiyar ta zo, a ƙyale maci ƙanzo. Ina ma da 'yar gaba in ɗau tafiyar zomo. Idan magana ta zo, a yi ta kawai an zo. Mai gulma da mai raɗa ku zo mi musu gwalo. Idan an kun zo Kano, idan kun zo Kano ku ce wa mu dan mun zo. Ɗan kasuwa kawai da ko ɗan kasuwa kawai ya zo shi mai tsuguno. Allah ya yi mai kuɗi, ana ta yi muna ta ji.
Muna ta ji, ana ta yi. Alhaji Naziru.
Na'am.
Wato wakan ga da ka yi, kusan shan ce waƙa ne da ya samu wato zamanuwa a Ghana. Kusan buki da yawan da ake yi Ghana, wannan waƙa ake bugawa. To masu kallon mu, kamar da muka gaya muku, wannan shiri muna yin shi kai tsaye ne. Shi yasa akan wannan za mu buɗe muku phone line domin ku kira, ku kuma wato ku tofa yawun bakin ku, wani gaisuwan da kuke da shi ku yi ma Alhaji Naziru. Za ku kira mu akan 0559 030 393 ko kuma 02009 2297. A kuma wayanda suke kasan waje kuma za su iya su kara +233. Har wa yau za ku iya kira mu kan 0559 030393 ko kuma za ku iya kira kan 020092297. Kuma za ku iya ku duba kan screen ɗin ainihin wannan program kai tsaye, za ku iya ku dial ku kira. Amma da Allah masu kallon mu. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Alhaji Bashir.
Alhaji Bashiru, daga ina kake kira?
Daga Nima, Ankara.
Masha Allah, Alhaji Basiru, me kake da shi da zaka gaya da Naziru? Ga ka ga Naziru.
Gaskiya Alhaji Naziru, Allah ya mai albarka.
Amin.
Amin.
Ma tun da ɗau darasi cikin Kuma haka ake so.
Ka gyara sayuwanka.
Saboda in mutum ya yi waƙa, ka zauna ka saurari waƙa, shi ka ɗau darasi cikin wakokinsa.
Na'am.
Kuma ban taba jin live interview shi ba she yau. Muna mai barka da zuwa.
Amin.
Muna godiya.
Yanzu haka ina Nima, gidana da Afro Arab kamar minti 3 ne. Yanzu haka zan soma tafiya ma in je in jira shi wuri nan, Allah ya yarda.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mun gode, mun gode, mun gode. Sannan Naziru, ka ji irin zancen da shi kuma da soyayyen da ya nuna.
Muna godiya ƙwarai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya to, sunana Ibrahim, ina kira daga Bolgani.
Masha Allah, Ibrahim.
To mun gode, Allah ya saka da khaira, Allah ya kare muna ire-iren su yadda suke ilmantar da jama'a a kan wakoki da yake kai da kanka in ka saurari wakokin da Alhaji Nazir yake muna, kai kuma jikinka ya nuna ma ka san kamar lalle ya kamata in an ce ma Bahaushe, kai kuma ka buga ƙirji ka san kamar akwai maganganu ciki.
Haka nan ne.
Don ba kowa ne za a yi ma wa'azi ya shiru ba, wani cikin waƙa da abin da zai shirya da shi. Don shi Allah ya kare muna ire-iren su, muna mai kuma barka da zuwa, kuma Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Ga shi maganan da nake da shi kenan, sunana Ibrahim Imam Ishaq.
Muna godiya.
Na'am.
Madalla.
Na'am. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna gaisuwa.
Ya hankuri, ya sunanka, daga ina kake kira?
Ina gaisuwa, ina magana daga Farai. Sunana Zango Contractor.
Na'am.
Wasa.
Na'am, Zango Contractor, ga Alhaji Naziru.
Na'am, ina gaida Alhaji Naziru, ina gaida Alhaji Naziru.
Ina amsa.
Ina kara Gode mai.
godiya.
Allah kare kiyaye mu da shi dukan duk da za mu sa kafa.
Madalla. Amin, amin.
Magabatan mu duka Allah ka ji kan lahiransu.
Amin, amin.
Na ji wakan Sarki Naziru ko Alhaji Naziru, she yunwa ma ya bar jina.
Alhamdulillah, muna godiya.
Wai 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 wai, yau kuma gashi Allah ya ce da ni na kallon Sarki Naziru kan talabishin ɗaki na live.
Na gode.
Madalla, madalla.
Sarki Naziru, Zango Contractor yana kara gaida kai.
Muna godiya.
Allah kiyaye kai da iyalanka duka da iyayenmu da suka gabata, waɗanda ke rayuwa kuma Allah kare kiyaye su.
Amin, amin. Amin, amin.
Allah ka kare kiyaye mu dukanmu. Sarki Naziru, zaka man daga kan ajiye kare Sarki Naziru.
Amin, mun gode.
Madalla.
Okay. Hello.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna murna da farin ciki kuma yanda zan soma wasan nan ƙarfe 6, Allah ya sa a lafiya.
Amin, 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 amin.
Amin.
To madalla.
Mun gode.
Salamu
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanmu da kasancewa da kai. Ya sunanka kuma daga ina kake kira?
Ina kira Kintampo.
Masha Allah, Kintampo. To, ga ka ga Alhaji Naziru.
Wallahi Alhaji Naziru, o fans ina ne ƙwarai.
Muna godiya, madalla.
Alhaji Naziru, ina kula, ina phone na waƙoƙin shi zalla ne wallahi, yau ga ku gashi.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Wallahi muna mai marhaba da zuwa.
Okay.
Wallahi Ghana muna mai marhaba da zuwa. Wallahi Continue.
Madalla.
Ana Oga Jallo, ina jin daɗin waƙar shi ƙwarai.
Madalla, muna godiya ƙwarai, muna godiya. Madalla, madalla.
Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkanmu, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Ina kira daga Agona Swedru, sunana Muhammad Lawal.
Masha Allah, Muhammad Lawal, ga Alhaji Naziru.
Alhaji Naziru, ai ni na fi kowa murna da ganin shi.
Muna godiya ƙwarai.
A soye da ni da yau na so in gan shi ido da ido, hannu da hannu ni da shi, amma abin da Allah ya duka mai kyau ne.
Na'am.
Mun murna da zuwan shi Ghana. Kuma muna mai fatan ya koma lafiya.
Muna godiya. Allah ya sa, Allah ya sa.
Insha Allah.
To, muna godiya
Mun gode ƙwarai, mun gode. Ina jin kamar inda muka gaya muku, wannan shirinmu da muke kawo muku yau ya dace Alhaji Naziru ya jajje wajaje da yawa. To yanzu dai ina jin wannan ne last call mu da za mu ɗauki, shi yasa masu kallon mu shi ku gafarce mu daga baya kuma. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nasiru ne.
Nasiru, daga ina?
Daga Yagi.
To masha Allah, ga ka ga Alhaji Naziru.
Muna yi ma Naziru murna da zuwa.
Barka, muna godiya.
Yadda Allah ya kawo ka lahiya, Allah ya maishe ka lahiya.
Amin, Alhaji Nasiru. Amin, amin.
Mu ma duk 'yan Najeriya ne, muna jihar Kebbi ne.
Allah sarki, amin Alhaji, muna godiya ƙwarai.
Wallahi mun yi farin ciki da ganin ka.
Madalla Alhaji, madalla.
Eh, mun yi farin ciki kuma wallahi muna ra'ayinka sosai, wasanninka.
Mun gode ƙwarai Alhaji.
Eh, Allah ya saka da alheri.
Amin, madalla.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Salamu alaikum. Barkanmu, ya sunanka kuma daga ina kake kira?
Sunana Mufida, ina kira daga Kumasi.
Ok, Mufida, ga ki ga Alhaji Naziru.
To, ina son mai barkan shi da zuwa Ghana.
Ina godiya, godiya Mufida.
Ni babban fan shi ne daga Kumasin ga Ghana.
Allah sarki, Allah
Ina mai sannun shi da zuwa, ba mu iya ku zo, muna da nisa da wurin da mun zo.
Wayyo.
Insha Allah, ai mun yi niyyar mu zo muku mu ma lokaci.
Ok, to, Allah ya kai ka lafiya.
Amin, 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 amin. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya hankuri, barkanmu, ya sunanki kuma daga ina kike kira?
Suna Hajiya Sala daga Nima Kusuntulai.
Masha Allah, Hajiya Sala, ga ki ga Alhaji Naziru.
Wallahi Alhaji Naziru, muna ma barka da zuwa Ghana.
Muna godiya, barka ku dai.
Wallahi ina jin wakanka, ina ji ya kai shekara 10.
Allah sarki.
Tun wakanka na farko.
Allah sarki.
Wallahi ina jin daɗin wakanka.
Allah sarki.
Mata ku ɗau turame ai na bala'in wannan waƙa.
Madalla, muna godiya
To mu ma muna ma murna zuwa Ghana. Allah ya koma da kai lafiya.
Amin, amin.
Ubangijin Allah kuma ya sa wani zuwa akan ka zo ya so mu ma mu zo mu duba ka.
Insha
Yanzu dai lokaci ya kure.
Insha Allah, insha Allah.
To Allah ya sada kuma da alherin zaka koma, Allah ya kai ka gida lafiya.
Mun gode, mun gode ƙwarai. Amin,
Amin, amin, amin.
Ya anjima, ni ma na gode.
Amin, amin. Mun gode mu ma masu kallon mu, she ce kamar da muka gaya muku, she a gafarce mu domin ba lokaci. A nan za mu kawo ƙarshen wannan shirin mu. Alhaji Naziru.
Abin da zan iya ba da shawara shine yadda mutanen Ghana suke ta ƙoƙari akan Hausa, suna ta ƙoƙari su ga sun haɗa kansu kuma sun tabbatar da yarensu ya zauna ya zama standard. So I think ya kamata su ma music industry naku su ba da gudunmawa akan harkar nan, saboda kaman kwanaki yadda na lura, mawaƙan ku na nan sun fi ɗaukar layin hip hop.
Na'am.
Which is kuma ba haka ya dace ya zama ba. Ya kamata a ce gargajiyar ya fi. So kaman in ka koma irin su Nijar, a lokacin ma da na zauna, za ga hip hop ɗin ma mutum shi a tunaninsa hip hop yake, amma kiɗansa da komai na gargajiya ne. Abin da ya sa Turawa har gobe suka fi ta'ammali da mawaƙan da suke Nijar kenan, saboda riƙon gargajiyarsu. So mu kanmu a nan wannan girmamawa da ga muna ta samu, kawai gargajiyar muka riƙe.
So amma da yawa ai da akwai mawaƙan da su ba gargajiyar suke riƙe ba, za ka ga ba su da wannan samun martabar da darajar. So ita gargajiyar dai za a riƙe saboda a haɓaka yaren, ya zamana ya zama ya haɗe, an haɗa kan mutane. Yauwa, in ka ɗau hip hop ɗin ba komai zai ma ba, ya kaci kawai kai ta ma wahala da kuɗi. Mu mun yi shi tun ji in ka cire Idris Abdulkarim, mu ne na farko a hawa layin hip hop. Dan har 2006, 7 duk hip hop nake yi. So daga baya ne muka gane ba nan ne ya dace, sai muka dawo muka fi daidai. Kuma Allah cikin ikonsa gashi kuma yadda Allah yake yi da mu. Haka ne da gaske mutane suna waƙa ba kyau, waƙa ba kyau, amma kuskure ne. Su kansu malaman da suke faɗa kuskure suke yi. Me ba komai za ka fito ka tsaya kai ta magana a kai ba. Su ma malaman sun san kuskure suke. Kullum gyaran da nake so in musu shine, wa ba waƙa ba ce ba ta da kyau. Abubuwa wasu da ake aiki da su a waƙa na wannan lokacin su ne ba su da kyau. So ya Kama yauwa, da lyrics da yanayin yadda ake a yarin a bidiyo da sauransu, wannan duk bai kamata ba.
Lyrics.
Da yawa akwai wanda ba su kamata ba. But ya kamata malamai in za su haramta, su daina haramta ta duka.
Wayo.
Sai su haramta abubuwan da ba su da kyau a ciki.
To ƙarshen ainihin Gaskiya TV, wani irin acapella waƙa kake da shi da za ka yi ma Gaskiya TV?
To Gaskiya TV kawai sai dai in ba mutane shawarar su dinga kallon gidan TV nan. Tunda kana gani har daga Najeriya kira ake. Wanda na san da wayar taku tana shiga, za a ga mutane daga ƙasashe daban-daban. To me wani acapella zan muku shine ban sani ba. Me kake so in ce?
A Gaskiya Plus, Gaskiya TV, komi dai a yi mana dai nan fagen waƙa. Na'am.
Ehe, ta. Aha. A kalli Gaskiya TV tun da kwa duniya take dubi. Mu kalli Gaskiya TV za mu nishaɗantu al'umma. Ku kalli Gaskiya TV, ni ma ita kullum nake dubi 'yan uwa. Na gode.
Mun gode kore. Ma jama'a masu kallon mu, ina jin wato wani aski ta kai gaban goshi inda wato abu yake, kuma kun ga inda abu ya kasance don kanancin lokaci. A madadin wato ainihin daraktan mu, CEO mu Alhaji Hamza Tanko, da maninjan mu, managing director mu wanda ake ce ma GM, da kuma producer Malam Mai Rago, da cameraman na Mr. Ridwan, Mr. Sharif, Mr. Isaac, da kowa wayanda suka kula da wannan ainihin.
Yawwa! Waƙar ɗan Adalan Musa Jidda. Sai ba faɗa da malam badaran, ba kara marago ba kafan. Ya bi da allo ya yi rubutu ya riƙe carbi. Kulli kimoshi ya bi da randu ya ga takardu. Ɗan Adala Mubi Musa Jidda. Ya ga kuɗaɗe ya ga sarautu ya iya kyauta ba. Ai, kun ga makafi sun nufi rafi kun ita ne su, kun ga tokar ako. Ba faɗa da malam badaran, na ja kunnen ku. Ba kara marago ba kafan ina yake. Ya bi da allo ya yi rubutu ya riƙe carbi. Kulli kimoshi ya bi da randu ya ga takardu. Ɗan Adala Mubi Musa Jidda. Ya ga kuɗaɗe ya ga sarautu ya iya kyauta ba. Sun bi ta jakara za su wuce kara. Sai da na ce su biyo ya raka su. Sanda ya ankara sai su kashe kara. Sun rasa mai ya tsayar da shirin su. Ya saki bako ya tafiya tara. Dan da shiri ya zo na taba shi. Dan da ya rasa na sai ya yi multara. Sai da ya ce jama'a su tare shi. Dan da ya hassana ne suka tattara. Sun tafiyar su kaman yaran tara. Sun saki shirme ya saki ilmi ya rikiɗa. Ba faɗa da malam badaran. Na ja kunnen ku. Ba kara marago ba kafan ina yake. Ya bi da allo ya yi rubutu ya riƙe carbi. Kulli kimoshi ya bi da randu ya ga takardu. Ɗan Adala Mubi Musa Jidda. Ya ga kuɗaɗe ya ga sarautu ya iya kyauta ba. Musa Jidda mai kuɗi da madahauniya. Goshi goshi tabbata ya gama kuri. Ubansu Naziru mai nasibin buga kuɗi. Mu je ɗan Bello ɗan Adalan Mubi jirgi. Jirgin yaƙi sanni jirgin saka jirgi.
Su ma ba su sun gaza komi. Sa'a ba faɗa da malam badaran, ba kara maramu ba kafa. Ya bi da allo ya yi rubutu ya riƙe sarme. Kulli kimoshi ya bi da randu ya ga takardu. Ɗan adala Mubi Musa Jidda. Ya ga kuɗaɗe ya ga sarautu ya iya kyauta ba. Allah kare malam babba, Allah kare malam babba, Allah kare malam babba, Allah kare malam. Dan adala Mubi Musa Jidda, Allah kare malam babba, Allah kare malam. Dan adala Mubi Musa Jidda, Allah kare malam babba. Shagundum babban limamin mu. Tafiya dai bahar ilimin mu. Dadin mu dan adalan mu Musa Jidda. Shagundum babban limamin mu. Tafiya dai bahar ilimin mu. Dadin mu dan adalan mu Musa Jidda. Mutane babana malam ne. Kai mutane babana hakimi. Kai mutane babanmu mai naira ne. Tafiya dai babban limamin mu Musa Jidda. Shagundum babban limamin mu. Tafiya dai bahar ilimin mu. Dadin mu dan adalan mu Musa Jidda. Mutuna dai zamani Allah ne. Jama'a dai sirrin Allah ne. Mutuna dai mai ilimi malam ne. Addu'a dai malam sirrin da Musa Jidda. Shagundum babban limamin mu. Tafiya dai bahar ilimin mu. Musa Jidda. Dadin mu dan adalan mu Musa Jidda. Assalamu alaikum jama'a ta, ya aka kwana? Ya aka kwana? Ya aka ɗaukar, ya aka saukar, ya su Buhari? Ya su Buhari. Yanzu garin duk ya haɗar kai yayi da suki. Allahu ya kawo. Waƙa muka zo, waƙar musamman da sauƙi. Musamman uban Zunnurai nan da ƙarfi. Kakan yi salam ku ga kaka mai da ƙwari. Haka na ga maza sun sunkuya gaida kafi ne. Mai san addu'a ya taho malam zai zauna. Addu'ar malam tamkar yankar rai za kun je. Haka za shi faɗa, haka Allah zai mana nan ma. Ya sha ya kira mu ya ce, sai ka ga ta zaka yadda ya ce. Ku tambayi manyan ƙasar mu na ce, Malam Musa in kun ce, Jidda ta nan zancen ya wuce, sai ku ji a su za ku su ce. Allah in yayi maka baiwa za ta fito fili. Kura za ta kama kura, a ƙaura za ya so masara. Musa ɗan adala Musa Jidda babana ya ɗaran masara duka. Kura za ta kama kura, a ƙaura za ya so masara. Musa Jidda ɗan adalan Mubi, alhajin Allah ka girma ya ɗaran magirma. Malam. Ɗawisu za shi motsa. Sai masara kan garin ga gamjin za shi tashi. Duk sara sai a bar shi. Limamin nan mai aminci. Shi ya fito ba na yanci. Baban aka bar da babu. Allah ne ya ba wa Musa. Ya'ya sai ya ba wa kowa. Shi goyon ya bar wa Musa. Ya ma aurenka ka haifo ɗanka ya sanya duk ana son Musa. Tashi dai zaki, shi ya biyo aiki, ya nema musu takin, ya noma kuma ya ba su Musa. Sa'a dai malam, kaga jinin malam, malam mun malam, malam namu Malam Musa. Allah dai ya biya mu, Allah dai ya biya mu, dai Allah dai ya biya mu, Allah dai ya biya mu. Da ya samu ka samu Musa. Musa ya zama ubanmu, ya zama kakan ɗiyanmu, Allah dai ya kara Musa. Mai zagi dai na zagi, zagi dai na zagi, mai duka dai na duka, zagi dai na zagi. Idan Ya ba wa Musa. Domin gama ji daɗi da shi da ciro da wakili can fadar Musa. Yaya kwanan kilishi da shi da barade da garkuwar fadar Musa. Domin gano jakada da jagaba ga cokali da ɗan tiye na Musa. Ina gayyata ɗan adala sarki da ya zo. A ce mabuwar fada mai waƙa ya zo. Allah dai ya ja da kwana Musa. Kakan Musa, bar su su ƙara shirin masu zowa. Bar su da kansu, ashe ilimin Allah ba nan ba. To ko ga mu waƙar ka da mun fara ta yi karko.
Insha Allah.
Jama'a dai ka biya su. Hakimin mu ya biya mu. Ai kowa ya biya shi. Musa ka yin mota, ya ba da gidan kwanci, ya ƙara maka mota, ya yi mota kan mota, mai gonar mota. Allah dai ya ƙara ƙauna Musa.
Amin.
Daula dai ɗan alala,
daular ka ta ƙara daula.
Ka girma ka ƙara daula.
Allah dai ya ƙara nisan kwana ɗan alala.